Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kira shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ta wayar tarho, inda shugaban mulkin sojan na Nijar Janar Abdurrahman Tchiani suka tattauna ta wayar tarho a ranar Talata da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin game da ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro, a cewar sanarwar da aka fitar a hukumance. Tuni dai ƙasashen biyu suka amince a watan Janairu domin ƙarfafa alaƙar sojoji a lokacin da Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya jagoranci wata tawaga zuwa birnin Moscow. Ƙasar Nijar dai na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka waɗanda ke da arzikin uranium a duniya, kuma ta kasance a kan gaba a haɗin gwiwa da ƙasashen yammacin duniya wajen yaƙar masu tada ƙayar baya a yankin Sahel. Amma dai ta rungumi Rasha a matsayin sabuwar abokiyar tsaro tun bayan hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Bazoum Mohamed. Shugabannin ƙasashen biyu sun yi magana akan buƙatar ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin tsaro domin fuskantar barazanar da aka fuskanta a halin yanzu, in ji sanarwar da Nijar ta fitar wadda aka karanta a gidan rediyon gwamnatin ƙasar. Dabarun haɗin kan dai har ila yau dai sun tattauna ayyukan don haɗin gwiwar ɓangarori da dama da na duniya, in ji sanarwar, ba tare da ƙarin bayani ba akan hakan. Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya jagoranci Nijar tun bayan juyin mulkin watan Yuli, ya gode wa Putin saboda goyon bayan da Rasha ke ba ƙasar ta Nijar a yankin Sahel da kuma gwagwarmayar neman 'yanci kan ƙasa. Tawagar Rasha ma ta ziyarci Nijar a watan Disamban da ya gabata. Har yanzu dai dakarun Amurka kusan 1,000 na jibge a Nijar, duk da cewa an taƙaita zirga-zirgar su tun bayan juyin mulkin, kuma daga ƙasar Amerika da daƙile tallafin da take baiwa gwamnatin ta Nijar. Nijar ta ayyana daina alaƙar soji da ƙasashen yamma. Wata babbar tawagar Amurka ta je Yamai a tsakanin watan Maris domin sabunta hulɗa da gwamnatin mulkin soja, amma ta ce ba su gana da Tchiani ba. Sabuwar gwamnatin ta yi Allah wadai da haɗin gwiwar soji da ke ƙasashen yamma tare da yin watsi da alaƙa da mulkin mallaka na Faransa. A baya dai Nijar ta kasance muhimmin sansani ga ƙoƙarin sojin Faransa na murƙushe ta'addancin da ya samo asali daga yankin Sahel. Nijar ta bi sahun ƙasashen maƙwabta wato Mali da Burkina Faso a farkon wannan wata wajen sanar da kafa rundunar haɗin gwiwa wanda za ta yaƙi hare-haren ta'addancin da aka daɗe ana fama da su a cikin ƙasashen uku. A watan Janairu ne dai suka bayyana aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS daga ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka. A yanzu dai ƙasar Nijar ta ƙara ƙulla wata sabuwar alaƙa da ƙasar Rasha, inda ake kyautata zaton wannan alaƙar na ci gaba da tada hankalin ƙasar Amurka da Faransa. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.